وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
A yau 15 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 15 ga watan uku miladiya 2025. A cigaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, har ila yau dai muna cikin tafsirin aya ta 75, wanda yake a jiya mun dora daga inda muka tsaya, ba mu karasa ba, lokaci ya cin mana. Yau ma dai malam zai karanto mana, sai mu dora daga inda muka ainihin tsaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه، وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Na'am. To Allah ta'ala yake cewa bayan wacce doguwar kissa da aka kawo ta Banu Isra'ila, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ba da labari ga ita da tunatarwa ga Banu Isra'ila da suke zamaninsa. Amma duk da haka nan, maimakon wannan ya sanya su su yi imani da manzo ɗin sallallahu alaihi wa alihi sallam kuma yadda ya tabbata a cikin littafin su, sai suka kangare. Amma duk da haka nan manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da sahabbansa suna ƙauna, suna kwaɗayin lalle waɗannan za su musulunta. Ya shine Allah subhanahu ta'ala yake ce musu: afatatma'una ay yu'minu lakum? Yanzu kuna fatan, kuna tsammanin, kuna kwaɗayi waɗannan mutanen su imani da ku, su imani da annabinku, su imani da littafinku, su bi addininku? Sai ce kana fariqun minhum, lallai wasu kaso daga cikin Banu Isra'ila din sun kasance yasma'una kalam Allah, suna jin maganan Allah, thumma yuharrifunahu, sannan sai su jirkita shi, su canja wannan magana din, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun riga sun fahimci wannan magana fahimta ta sosai, wahum ya'lamun, alhalin suna sani. Wanda yake ajiya gaba ta gaba muka fasara wa kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, haƙiƙa wasu kaso daga cikin Banu Isra'ila din sun kasance suna jin magana Allah din. A nan ajiya muka yi bayanin cewa me ake nufi da maganar Allah a nan. Wasu malamai suka ce Attaura ne, sun ji ta, sun fahimce ta, amma sai su karkatar da ita, su canja ta. Wasu suka ce abin da ake nufi a nan su ne dai Banu Isra'ila ɗin nan wanda Allah ta'ala ya jiyar da su maganarsa ta hanyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda Annabi Musa ya zaɓa daga cikin mutane 70 zuwa ga ainihin miƙatin Allah. Wayannan zantuka da Annabi Musa ya gaya musu cewa Allah ta'ala ya ce in gaya muku, tun a wannan miƙati ɗin suka fara kangarewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam da suke cewa: lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu imani da ke ba sai mun ga Allah ƙuru-ƙuru tukunna akai. Nan muka yi bayanin cewa wannan magana Allah ɗin da suka ji, sun ji ne mubasharan ko ta hanyar Annabi Musa? Muka rinja da cewa sun ji ne ta hanyar Annabi Musa ba kai tsaye ba. Wannan shine bambanta su da Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Wannan kuma shine fifita su Ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wanda yake muka kama magana Ibn Atiyya da magana Imam Al-Qurtubi da magana Ibn Jauzi da suke tabbatar da cewa lallai Annabi Musa ne ya ji daga wajen Allah kai tsaye, sannan kuma yake gaya musu ga abin da Allah ta'ala ya ambata. Bayan sun ji wannan magana, sai su koma su harrafa wannan magana, su canja ta bayan sun riga sun fahimce ta, kuma alhalin suna sane. To a nan jiya muka kawo misalai yanda su waɗannan Banu Isra'ila ɗin suke canja maganar Allah ɗin. Mun kawo hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, da kuma magana ta Imam Tabari rahmatullahi alaihi, duka dai da suke nuna cewa ga hanyoyin da suke bi wajen canja maganar Allah ɗin, su kange mutane a kanta. Wannan muka tattauna a jiya, gaba ta ƙarshe ta wannan aya ɗin da Allah ta'ala ya ta suma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamuna, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani, ba akan jahilci ba. Ai ma'ana su waɗannan Banu Isra'ila ɗin, su waɗannan Yahudawa da suke jin magana Allah sannan su canja ta bayan sun fahimce ta, alhalin suna sani. Annahu yuharrifuna kalima, suna canja wannan kalma ko wannan magana ta Allah, ai ma'ana kalamullah, magana Allah, wa ya'lamuna, kuma sun san cewa anna tahrifa, lallai canja magana Allah, jirkita magana Allah, muharramun, abin haramtawa ne shi. Wa ta'addul hududa, sai suka ƙetare dokokin Allah ɗin, wa harrafu kalam Allah, suka canja, suka jirkita magana Allah, wartakabul ithma, suka aikata zunubi, an basira, akan basira, suna sani suka aikata wannan aiki, ba wai akan ba sani, sun sani, sun san da haka ne, ba akan jahilci ba ne. Bisa Allah ta'ala ce wahum ya'lamuna, suna sani, bayan sun fahimci abin yanda abin yake, sai suka koma suka canja, suka jirkita shi. Haka suka yi shi su wa'annan mutane. Wasu malamai kuma suka ce cewa annahum lam yuharrifu ma'ana, su waɗannan Yahudawa ɗin ba sun canja wannan ma'ana ta Attaura ɗin ba ne bi jahalin, ta hanyar jahilci, wa khat'in, ko kuskure, wa inna ma harrafuhu, a'a, sun canja ma'anar Attauran ne ba'da ma alimuhu yaqinan, bayan sun riga sun san ma'ana ɗin a yaƙinance, wa alimu wajha sawabi, sun san fuska ta daidai ga wannan Attaura ɗin, wa ta'akkadu, sun ƙarfafa akan haka ɗin, wa amidu ila lafzi, suka dumfari lafazin Attaura ɗin, fa harrafu, suka canja shi, aw ila wajhi sawabi, ko kuma suka dumfari fuska ta daidai, fa awwalu, suka jirkita shi, wa sarafuhu an wajhi, suka juyar da shi daga ainihin fuskan shi, wa ya'lamuna uqubata tahrifi, kuma sun san uquba da Allah ta'ala ya sanya ga mutumin da ya canja maganar shi. Duk sun san wannan abu, ba akan jahilci ba ne, ba kuma akan kuskure ba ne, akan sani suka yi wannan abu. Duk sun san wannan abu. An fahimci wannan ko? Akan haka suka yi shi. To shi ma anan a cikin wannan al'umma tamu akwai mutane masu irin wannan ɗabi'a, irin ɗabi'an Yahudawa. Sun san ga yanda hukunci yake, sun san ga yanda Allah ya faɗa abu, sun san ga yanda manzo Allah ya faɗa, amma sai su canja su jirkita shi don wajen manufa su. Suna ganin idan suka canja shi ko suka bar shi yanda yake, mabiyansu za su rasa su, za su nisance su. To gwamma gara su tsaya yanda suke tare da mabiyan nasu, su kange su daga barin bin hanya ingantacca. Sun fi son haka da su akan sani suka yi wannan abu. Wannan ɗabi'ar ta shigo cikin musulunci, akwai ta dumu-dumu a cikin addinin musulunci, akwai ta diwa a cikin addinin musulunci. To a cikin nan za mu iya fahimtar wani abu, wani abun da zai taimaka wa mai da'awa zuwa ga Allah, shine ya fahimci Ɗabi'ar mutanen da zai kira. In za ka yi wa'azi ko za ka tafi wani gari ko wani ƙauye ko wata anguwa, ka fahimci waɗannan mutanen da za ka je ka musu wa'azi, ya ɗabi'a su yake, ya ɗabi'ar waɗannan mutane suke. Don a cikin nan za mu iya gane cewa lallai shi Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya wa manzon Allah da sahabbai. Dan duk mai da'awa abin da yake buƙata shine in yayi kira jama'a su gane kuma su asa su yi aiki da shi. To sai Allah ta'ala ke gaya manzon Allah da sahabbai, kada ku yi tsammani, kada ku yi buri, kada ku yi kwaɗayin cewa waɗannan da kuke kiransu na Yahudawan nan za su imani da ku. Sai Allah ya gaya musu dalili. Wasu kaso, wasu jama'a, wa kana fariqun minhum, lalle wasu jama'a daga sun kasance yasma'una kalam Allah, ɗabi'ar su ne za su ji magana Allah su mai yuharrifu suna su canja ta, su jirkita ta, haka suke so. Kaga ana an gaya manzon Allah da sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa fa ga yanda wa'annan mutane suke. To sanin ɗabi'ar mutanen da zaka kira da sanin irin mugun ɗabi'a da suke kai, aqrabu ila sadadi da'i, ya fi kusa zuwa ga daidaituwan ko daidaitawan shi ne da awaɗin fi kasirin min ahyan, mafi yawa daga cikin lokuta. Iz ya arifu kaifa yashkhasu al-marad, ya san cewa ta wani hanya zai bi ya gano ciwon waɗannan mutane, wa kaifa yu'alij, kuma ta wani hanya ne zai bi ya magance ciwon waɗannan mutane, da wani salo za ka bi. Wa min aina ya'ti ila al-mad'u, ta wani hanya ne zai bi ya je ma waɗannan mutanen da zai kira. Dan duk wani na da kyau ka sa fahimci haka ɗin, dan kai shiri, ka tattali hujjojinka. Dama kana ka san sun shi su, kuma ka san irin ɗabi'arsu, daga sun kawo shi ba ka warware ta duka a wannan lokaci. Shi ma dan hadisin Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam ya aike shi zuwa garin Yaman, manzon Allah yake ci mishi, innaka sawfa taqdumu ala qaumi, lalle kai da sannu zaka gabatu zuwa ga wasu mutane min ahlul kitab, daga cikin ahlul kitab. Allah sai ya gaya mishi wa'annan mutanen ahlul kitab ne su. To sai yake ci musu abin da zaka fara cin su, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi, ya kasance farkon abin da zaka fara kira zuwa gare shi shine an yi wahidullah, suka yi ta Allah. Yahuda sun kuma suna shirka, sun mai da Uzair dan Allah. Nasara sun kuma suna shirka, sun mai da Annabi Isa dan Allah. Farko tukun kare ta Allah. Sai ya ce musu mishi, fa inhum ata'uka, in sun maka da sun amsa za su kaɗai Allah shi kadai, fa akhbirhum, ka ba su labari, anna Allah iftarada alaihim khams salawati, Allah ta'ala ya fardanta musalloli guda biyar fil yawm wal laila, a cikin yinin su da kuma daren su, har da yawa ƙarshen hadisi, hadisin Bukhari da Muslim. Kaga amma wajen zai taimaka mai da'awa ya san yadda zai fuskanci mutanen da zai kira, yadda zai da kuma ɗabi'arsu da irin halayensu, zai fahimci wannan. Haka ƙarshe wannan shine Allah ta'ala yake cewa afatatma'una ay yu'minu lakum wa kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhum ya'lamun. Kaga duk wannan nusarwa ne da shiryatarwa zuwa ga manzo Allah sabansa, wa'annan fa da zaka kira inda ɗabi'ansu ne. Kar ka tsammaci idan ka faɗi magana ba za su canja magana, za su canja magana. Kar ka tsammaci za su anshi addini a cikin sauƙi. Kar ka tsammaci wannan, zai wahala haka ne. An bayyana wannan ko? Yana da daga cikin fa'idan da za mu iya samu dai har ila a cikin wannan aya din, cewa shine anna man kana la yu'minu bima huwa azhar, duk mutumin da ya kasance bai imani da abin da yake a bayyane Gashi abu a bayyana ta fili, fa innahu yab'ud, zai nisa an yu'mina, yayi imani bima huwa akhfa, da abin da yake ɓoye. Amma wannan ko duk mutumin da ya ƙi imani da abin da yake a bayyane, gashi a fili ya bayyana, to zai wahala ya yi imani da abin da yake kuma a ɓoye. Ga abu to ƙuruƙuru a fili, sun gan shi ƙuruƙuru ba. Duk issan da muka kawo na baya na Banu Isra'ila ɗin nan, ai abu ne da ke a bayyane kuma gashi ƙuruƙuru, amma ba su iman da shi ba. A shekarun babu aula abin da yake a ɓoye ba za su iman da shi ba. Sai yake cewa li anna man yasma kalam Allah, domin duk mutumin da yake jin magana Allah, summa yuharrifu, sannan ya jirkita shi, ya canja shi, abu adu qabulan, ya fi nisan amsa lil haqqi, gaskiya, min man lam yasma'uhu, ga mutum da bai ji ba. Amma yanzu nan ko nan abin da yake magana nan, wa'ancan Yahudawa waɗanda suka yi zaman da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, da kuma waɗannan Yahudawa ɗin waɗanda suke zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sun gani a cikin littafin su ƙuru-ƙuru siffa ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma da ya bayyana sun tabbata lalle shine manzo ɗin da Allah ta'ala ba da labari a cikin littafinsu. Kaga wani abu ne ko? To ba su imani da shi ba, gashi ƙuru-ƙuru daga aka. Yanzu kana tunanin akwai wani abin da zaka kawo musu kuma wanda yake na shari'ar ka ce ba shari'ar su ba, za su amsa? Ba za su amsa ba. Sai dai abin da yake cikin littafin su gashi a bayyana a fili, ba su yarda da shi ba. To ina ga abin da yake bai zo a cikin littafin su ɗin ba, wanda kai za ka karantar da su shi, wanda kuma abin da yake cikin littafin ka ya shafa mafi yawa daga cikin abin da yake cikin littafin su. To kana tsammanin za su yi imani da kai? To zai wahala, ba zai yi ba. To sannan abu na gaba, za ku fahimtar cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya lallashi manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bima yazhabu anhu al-asa, ko bima yazhabu anhu al-asa, da abin zai tafiyar mai da damuwa, wal huzn, da bakin ciki, haisu bayyana lahu, a inda Allah ta'ala bayyana manzo Allah hala haula, halin waɗannan Yahuda din, wa annahum qaumun utatu, mutane ne masu kangara, la matma fi imani, babu wani kwaɗayi, babu wani fata, babu wani ƙauna wajen imaninsu, ba za su yi. Haka dan lashi ne Allah ya Allah, in waɗannan ba su amshi imanin ka ba, to kallafa abin da suka wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Haka wani abu lallashi ne, zai tafi da damuwa, zai tafiyar da baƙin ciki. Haka shi ma nan duk wani mai wa'azi mai karantarwa, shi ma abu zai dan kwanta a cikin zuciyar shi, damuwa za ta rage a cikin zuciyar shi. In yi ga gaskiya kuru-kuru ta bayyana, amma jama'a su taka gaskiyan cikin amsan gaskiya din daga sai ya kalli manzo sallallahu alaihi wa sallam da annabawan da suka shuɗe gabaninsa, ya su ma suka yi. To shi ma abin zai dan rage mai damuwa da bakin ciki a cikin zuciyar shi, shi ma zai ga wani. Musamman da a cikin wannan aya din akwai isbatu, tabbatar da cewa annallah, lalle Allah ya takallam, Allah na magana. Da ya ce yasma'una kalam Allah, ko suna jin magana Allah, haka shi kenan Allah na magana. Sannan wa anna kalamahu, lalle magana Allah bi sautin masmu'in, da sauti ne wanda ake ji. Dan Annabi Musa ya ji kai tsaye daga wajen Allah, Allah ya gaya mai kuma ya ji. Yasma'una kalam Allah, suna jin magana Allah. Sannan kuma magana Allah ita ce Annabi Musa ya haddato ta, sannan ya zo ya gaya musu ta harafi da harafi, ba canji a ciki. Sannan kuma za mu fahimta cewa shi magana Allah siffa ce ta haƙiƙa ta Allah ɗin, ta ƙunshi lafazi da ainihin ma'ana. Haka Allah ta'ala ya takallam bi hurufin wa aswatin, yana magana da harafi da sautuka masmu'a wadda ake ji.
Wannan shine aqida Ahlus sunna wal jama'a, sabanin aqida ta asha'ira da kullabiya da maturidiyya. Sun ce Allah ta'ala yana magana ba har babu sauti, sannan magana Allah kalamu ce nafsi. An magana dole yin bayani shi a baya. Sannan kuma za ku fahimtar cewa lallai magana Allah subhanahu wata'ala siffa ce fi'iliya. An ce siffa fi'iliya shine yakan aiwatar da ita a lokacin da ya so, shine sifatul fi'iliya ke. Haka yake da lura da ainihin ahad ɗinta. Lokacin da Allah yake magana siffa ce ainihin fi'ili, amma lura da asalin siffa ɗin siffa ce zatiyya muta'alliqa bi zatillah. Bambanci tsakanin sifatul zatiyya da sifatul fi'liyya: sifatul zatiyya lazima li zatillah, tana lazimtan zatin Allah azalan wa abadan. Azalan tintin can baya abin da shirya, abadan kuma har abin da zai zo nan gaba. Ba yanda za a yi a ce zatin Allah ya wofinta daga barin magana. Shi kuma siffa ainihin fi'liya, wannan yana nuna cewa shi Allah subhanahu wata'ala wannan siffanta ta'alluqun mashi'ati, tara ta da mashiyar Allah, ya takallamu idza sha'a mata sha'a kaifa sha'a, shine fi'liya ke. Shine kamar irin sifata an yi al-istiwa, da sifata an yi al-nuzul, da siffa ta an al-ghadab, da siffa ta an yi ar-rida, da ire-iren waɗannan duka sifa ce fi'iliya duka ce. Misalin za mu fahimta dai a wannan gabarin cewa yin raddi ga asha'ira da mawaninsu waɗanda suke ganin maganan Allah huwal ma'ana alqa'im bi nafsi, shine kalamun nafsi kenan, mana ba a jinta, babu har babu sauti, sannan ba a jinta, sai dai Allah yakan halicce ta a jikin wani abu ne, a nan ne mala'ika Jibril yakan ji ya ɗauko ya zo gayawa wanda aka aiko zuwa gare shi daga cikin annabawa. Wannan maganan ɓatacciya ce, ba daidai ba ne duka. Dan ga Annabi Musa ya ji magana Allah kai tsaye ba wata wasiɗa duka. Sannan kuma Annabi Musa ya ji yadda magana zuwa ga banu Isra'ila, magana Allah ce ne da harafinta da sautin haka ya biya musu. Sannan kuma za mu fahimtar cewa lallai Yahudawa sun canja magana Allah. Irin wannan ɗabi'a kuma akwai ta a cikin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma za mu fahimtar cewa bayanin munin canja magana Allah, irin abin da Yahudawa da suka na canja magana Allah abu ne mai munin gaske. Ka fahimci magana Allah fahimta kyakkyawa, amma kuma ka zo ka canja ta ka bata ma'ana saɓanin ma'anar da ka fahimta daga cikin magana Allah ne. Wannan mummunar ɗabi'a ce. Ya fi girma akan wannan mutumin da ya karkace akan sani da mutumin da ya karkace akan jahilci, duka sun ɓace. Amma wanda fi girman muni shine mutumin da ya karkace akan sani, kamar yadda Yahudawan nan sun karkace, sun bar hanyar Allah, sun kuma jirkita magana Allah akan ilimi da sani, ba akan jahilci ko kuma kuskure ba. Duka sun aikata wannan. To dole ɗabi'a su ce duka. Dole shine kaɗan daga cikin abin da za mu fahimta a cikin wannan aya ɗin duka. An bayyana wannan. To sannan kuma ƙari na biyu da Allah ta'ala zai musar da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam sahabbansa shi akwai waɗannan Yahudawan don ya su imani da su. Wancan na farko an kawo qad kana fariqun min yasma'una kalam Allah summa yuharrifunahu. An fahimci wannan ko? To kuma abu na biyu da zai sanya cewa jama'an nan fa da ya su imani, to shine Allah ta'ala yake cewa wa iza laqul ladina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Awala
أفلا تعقلون.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Na'am, nan kuma Allah ta'ala sai ya ƙara ɗorawa akan wancan abin da ya ambata wa manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, wanda zai nuna musu cewa wannan ƙauna da wannan kwaɗayi da wannan fata da suke yi Yahuda wannan su imani ba za su yi ba. Abu na farko, wasashi daga cikinsu ko kuma su kansu Yahudawa ɗin, kafirai daga cikinsu, suna jin maganar Allah sai su jirkita ta, su canja ta. Sai na biyu, wa iza laqul ladina amanu, wa'annan dai mutane da kuke ƙauna kuke fatan su yi imani da ku, ɗabi'ar su ne idan sun haɗu da waɗanda suka yi imani daga cikinku, ƙalu, za su ce amanna, mun imani da wannan annabin naku, mun imani da wannan littafin naku. Amma wa iza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashin su yake banta da sashi suka koma wajen ƴan uwansu, qalu, sai su ce atuhaddisunahu, yanzu ku ɗin nan kuna zuwa kuna ba ainihin sahabban manzon Allah labari, bima fataha Allahu alaikum, da Allah abin da Allah ta'ala muku buɗi da shi na ilimi, liyuhajukum bihi inda rabbikum, dan su jayayya da ku da shi a wajen Ubangijinku. Afala ta'qilun, to shin ku din za ta? Sai Allah ta'ala ce awala ya'lamuna, su din ba su san cewa anna Allah ya'lamu ma yusirruna, Allah ta'ala ya san abin da suke boyewa ba, wa ma yu'linun, da kuma abin da suke bayyanar da shi. Fasaran aya a dunkule kafin tafsirinta. Ƙari akan wannan, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma sahabbanka, waɗannan mutane fa ɗabi'ar su ne idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani daga cikin sahabbanka, daga cikin sai ce ai ba mafamin imani, ƙalu amana, mafamin imani. An bai wannan ko mafamin imani wanda yake za mu ji a gaba, su daga cikin Yahuda ne suka ɗibi wasu daga cikinsu suke tura su a cikin musulmi, cikin majalisu na musulmi, cikin sahabbai kenan, suna musu leƙen asiri, ku nuna musu cewa fa mu ɗin nan mun imani da ku. To irin waɗannan su ne za su imani da ku? Sun shigo muku ta hanyar munafunci, ta hanyar bayyana muku a bayyane abin da yake ba shi ba ne a cikin zuciyarsu. Za su zo na tare da ku, mun imani da annabin, mun imani da littafin, mun yadda da ku, duk abin da ke gaskiya ne, za su gaya muku haka. To a wannan lokaci kuma sai bakinsu ya zarce, sai su dinga gaya musulmi cewa duk fa abin da Muhammadu ya ambata na abin da iyayenmu da kakanni suka yi gaskiya ne, sun yi kaza Allah ya musu kaza, sun yi kaza Allah ya musu kaza, sun yi kaza Allah ya ina a cikin littafin bacin wani. To wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan kuma suka dawo wajen ƴan uwansu kenan, suka kiɓin da ƴan uwansu, sai ƴan uwansu ce musu a tuhaddisunahum, yanzu ku bai ishe ku ba ku cewa sahabban Muhammad kun imani da shi kuma da ya isa ko ya isa haka shi ke na isa ba, har sai da ya kai ku ina kuna ba su labarin bima fata Allahu alaikum, abin da Allah ta'ala ya muku buɗi na ilimi, duk abin da Allah ya wa iyayen da kakanninmu ya ba da labari a cikin littafin mu, sai ku kwashi duk gaya musu. Lihajjukum bi, in ku ba su labari ba akan wani ba, za su jayayya da ku, za su hujjance ku da wannan labarin da ku ba su inda rabbikum, a wajen Ubangijinku. Ina magana nan tashar kiyama ke. Ce eh fa abin da suke gaya mana sun san da wannan manzon gaskiya ne shi, duk abin da ya gaya musu gaskiya sun san da shi, to amma sun ƙi amsa, ga ma labarin da suke bamu in suka zo wajen mu. Za su muku a gaban Allah ran tashi alkiyama. Afala taqilun, kuma ku da hankali ne ku, kuna ba maƙiyanku makami akan ku, har da yake su wawaye ne su, wanda ke ko sun faɗan musu ko ba su faɗan musu ba, ran tashi alkiyama Allah zai bayyana abin da kake.
To shine Allah ta'ala yake ce awala ya'lamuna, to su wa'annan yahudan ba san cewa annallah, lalle Allah, ya'lamu ma yusirruna, Allah ta'ala bai san abin da suke boyewa ba ne? Allah ta'ala ya san abin da suke boyewa da kuma abin da suke bayyanarwa, duk Allah ya san. Duk abin da suke tattauna a keɓe da abin da suke turawa na ɗin leƙen asiri zuwa cikin musulmi, duk fa Allah ya sani. To irin waɗannan mutane, ya Rasulullah, kai da sahabbanka shi ne kuke tsammanin, kuke fatan za su imani da ku? An ban jannan ko za su imani da ku? Haka suke fa wayannan mutanen. Duk dai a wannan lallashin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam da kwantar da hankalin shi da rage damuwar shi in ba su imani, ɗabi'a su naka ɗabi'a su take. Don Allah ta'ala ya ce wa iza laqul ladina amanu qalu amanna. Qala Tabari, Imam Tabari yake cewa fa innahu khabaru min Allah, wannan labari ne daga wajen Allah, an lazina ay asa ashabu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akan waɗanda Allah ta'ala ya ɗeba tsammanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam min imani, daga barin imani, za su imani ba, min yahud bani Isra'il, daga Yahuda bani Isra'ila, allazina kana fariq minhum, waɗanda suke wasu jama'a daga cikin su, yasma'una kalam Allah, suna jin magana Allah, summa yuharrifunahu, sannan kuma sai su canji wannan magana, min ba'di ma aqaluhu, bayan sun riga sun fahimce ta, wa hum ya'lamun, alhali suna sani. Waɗannan dai mutanen da suka ji magana Allah din, su ne dai idan suka haɗu kuma da waɗanda suka yi imani da sabon manzan Allah, su ce humul ladina idza laqul ladina amanu billah, su ne dai waɗanda suka idan suka haɗu da waɗanda suka yi imani da ainihin Allah wa rasuli da kuma ainihin manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qalu, sai su ce musu amanna, min imani. Su ne dai waɗanda mutane wani ga muku a baya ɗin, yasma'una kalama su yuharrifunahu, sannan su canja shi. Su ne kuma za su zo su haɗu da waɗannan musulmai daga cikin sai ce min imani. Ya'ani bi zalika, abin da suke yake nufi da wannan, annahum idza laqul ladina saddaqu billah, idan suka haɗu da waɗanda suka gaskanta Allah, wa bi Muhammad, kuma suka gaskanta manzo sallallahu alaihi wasallam da wanda imani, wa bima ja'a bihi, da kuma abin da manzo din ya zo da shi, min indillah, da wajen Allah, qalu, sai ce amanna, min imani, ai ma'ana saddaqna bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, min imani, mun gaskanta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa bima saddaqtum bihi, mun iman da duk abin da kuma gaskanta shi, wa aqararna bi dalika, mun tabbatar da wannan, mun kirari da shi. Akhbar Allah anhu, sai Allah ta'ala ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa an labari anhum, game da su, annahum takhallaqu bi akhlaqil munafiqina, sun ɗabi'antu da irin ɗabi'a ta munafiqai, wa salaku manahijahu, suka bi hanyar munafiqai din. Aga munafunci ne wannan ai. An turo ka cikin mutane ka nemo labarin su, ka je ka kaiwa ƴan uwanka, kuma in ka zo din zaka bayyana musu da abin da suke kai, kuma alhalin ƙarya kake a cikin zuciyarka. Ɗabi'an Yahudawa kenan ake. To irin wannan ɗabi'a din akwai ta a cikin ko ta a cikin mu? Akwai ta a cikin mu. Zaka tadda mutum ne yake kan ɓata, idan ka nemi wanda yake jibinta shi, yake tare da shi, zai ce maka wallahi mun san abin da ke ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kai ne da haka misali kenan, wallahi abin da kuke mishi raddi akai muna tare da ku, zai ga maka haka. Amma idan ya koma wajen shi kuma ba zai mishi raddi ba, ba zai ga mishi gaskiya ba duka ake. Wannan ɗabi'a zuwa yi ɗabi'an Yahudawa, ɗabi'an Yahudawa, ɗabi'an munafikai. Muna tare da ku akan abin da yake kai, misali kenan. In kuma an koma can da shi ne, da shi ake kabara in ya ɓaro ta, da shi za a yi kabara duka ake. Wallahi abu ne yake faɗi gaskiya ne, yana tare da ku, amma kuma in ya koma can an ba zai ba. Wannan ɗabi'a ce, ɗabi'a ba wai tana cikin musulmi kawai ba, har cikin ahli sunna akwai ta. Cikin ahli sunna masu da'awar sunna suna cikin wannan abin da ga. An barci wannan ko? Kaga ko wa'annan da ake magana da yake wanda yake magana Isa ba zai dawo ba, ba Dujal ba kaza, duk wannan abin da ake ta magana. To Akwai wanda suke jikin shi, in kun zauna tare su maka wallahi abin da ke kuskure ba mu tare da shi. Amma su in suka koma can wajen kuma sai su zauna suna jin duk abin da ake faɗi, kuma suna ba abin goyon baya. A gwan ɗabi'a munafunci ke wannan, kuma ɗabi'a ce ta Yahuda irin wannan abu. Yana yiwa da ya zo wajen kaɗin zai ji wasu abubuwa za ka faɗi game da mutumin, sai ya kwashe, sai ya gaya wancan ko don wancan ne ce ai ga irin hujja, ga ma irin abu da suke faɗin nan, don ya samu kuma shi ma ya rage akan abin shi. Haka ɗabi'an kenan aka. To su ma waɗannan munafiqun Yahudawa su ma haka suke, sukan turo waɗannan jawasis ɗin, ƴan leƙen asiri cikin musulmi a inda suke zaune a majalisansu. Ai mun imani, mun gaskanta manzo, mun imani da abin da kuka imani da shi, mun tabbatar da wannan. Sannan sai su kwasa. To kuma a nan lokacin, to kuma a nan ne za su gaya wa musulmai wani abin da yake shi ma musulmai su makami a hannunsu a kansu. An ban wannan amma da shi ma wannan munafiqin da ya zo wajen ka yake baka labarin cewa tare da ku akan wannan, sai shi ma baka labarin wani abu da wanda ke kai, shi ma wani wanda kai makami kai ma akai ka riƙe dan ka rushe barnan da yake kai, misali kenan ake. Haka duk ɗabi'a ce wannan, duka ɗabi'a ce. Kaga ai ko da aka zo magana wannan kabrul ahad da ake magana kai, sai samu goyon bayan, ina ta goyon bayan wancan dan bid'a ne. Yana cewa in aka kwatanta wai hadisin ahad da hadisin mutawatir kamar likita ne da ya haukace. Ko sai misali ke kaka sai kawo misali shi ma haka ne. Irin wannan ai zato ne duka, duka zato ne. Amma sai ya ware ce amma akwai zaton da yake idan ya zo da wasu irin ƙara'i za a amfani da shi, in ya yi daidai da aikin mutanen garin Madina za a aiki da shi, in bai za a yi waɗi da shi. Amma ya ce in ta daga garin Kufa ba za a aiki da shi ba, ta Abu Hanifa ke, ko garin Masar, mazhaba ta Imamu Shafi'i, duk ba za a aiki da su, sai ya karo da wannan. Kaga irin wannan ɗabi'an kenan ake. An bayyana wannan ko? To dan a gane wannan ayan tana da alaka da ayan baya, inda Allah ce wa iza laqul ladina amanu, wannan wa iza laqul ma'qufun ala jumlatin wa qad kana fariq minhum hadas ma adafa an mata adafi ala anna ha halul mislaha, hali ne na wancan mutane, min ahwal yahud, daga cikin halin Yahudawa. Don kuma Allah ta'ala ya ƙara kawo ta ne a nan dan mamaki yanda sahabban manzo suke kwaɗayi, suke ƙaunar jama'an da za su imani. Ga fa irin ɗabi'a su nan, ga ɗabi'an farko, ga kuma ɗabi'a ta biyu a nan. Za su shigo cikin ku, zauna cikin ku, ce sun imani, sun gaskanta da duk abin da ku gaskanta da shi, kuma alhalin ƙarya suke, ƙarya suke. Ɗabi'a biyu suke da, ga wacce sannan ga wani. Wa'annan bima ya isa ka gane cewa wa'annan jama'a da wuya su iman tare da ko sun faɗar ba ƙarya suke, duk da an samu ɗaiɗaiku daga cikin imani, imani na haƙiƙa, imani na gaskiya. Sai ce wa iza khala ba'dhum ila ba'd, idan sashin su suka keɓanta zuwa ga sashi, an bayyana wannan ko? Domin abin da yake magana a kai, mujarradin cewansu amanna min imani ba shi ba ne dalili na mamaki na kwaɗayi da ƙauna da mumine suke yi za su imani. An bayyana wannan ko? Kaga nan ai da suka samu sahabbai din a cikin majalisinsu za su ce musu amanna, mun imani, wa iza laqul ladina amanu qalu amanna. Kaga nan wannan shi zai ƙara sanya wa sahabbai din su ƙara ƙauna da kwaɗayi lallai jama'an nan za su imani. Wa'annan sun fara, sauran za su biyo baya. Dama ba wannan ba ne na in mamakin kawai. Abin mamakin shine bayan Sun bar wajen sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam, sun dawo cikin ƴan uwansu, sun ɗebo abin da suka ɗebo daga cikin abin da suka samo na labarai a cikin sahabbai, za su zo ga ƴan uwansu. Sai ƴan uwansu ce musu: atuhaddisunahu, yanzu ku ɗin nan kuna ba sabon manzo Allah labari bima fataha Allahu alaikum, da abin da Allah ta'ala muku buɗi da shi na ilimi, liyuhajjukum inda rabbikum, dan su jayayya da ku, su hujjance ku a wajen ubangijin ku ran tashi alƙiyama. Dan a nan suna ganin cewa duk labaran da manzo Allah yake badawa na iyayensu da kakanninsu, wa'annan ne daga cikin suka tura cikin sabon manzon Allah su ɗauko musu sirrinsu, nan ne suke ba su labarin har manzon Allah ya ji, har ya zo shi ma ya gaya musu. Wannan ruwayan farko, za mu ji ruwayoyi dai da aka kawo akan wannan fasara ɗin duka. To nan ce a tuhaddisuna hum ɗin nan, malamai suka ce al-istifham huna lil inkar, istifhami ne na inkari, ƴan uwansu ne Yahuda da suka tura su suke musu inkari, wata ƙariri kuma suke tabbatar da cewa lallai sun faɗa musu wannan magana, wata wabiyar kuma suna zargin su, wata ajjub kuma abin mamaki ne, ku da aka tura su, aka tura ku ku ɗauko mana sirrin su, sannan kuma ku dinga ɗaukar sirrin mu kuna gaya musu. Wannan abin mamaki ne duka ake. Da ka sa musu inkarin wannan labarin da suke ba su, kuma suna tabbatar musu da cewa lallai sun gaya musu, kuma suna zargin su, suna musu mamakin su cewa annal maqama, wannan matsayi nasu, dalla ya nuni ala annahum, lallai cewa su ɗin nan jara bainahum hadisu, lallai hira ta gudana tsakaninsu, fi ma yanzu min alquran, cikin abin da yake sauka na alqur'ani, fadihan li ahwal aslabi, wanda yake kunyata halayen magabatansu, wa masalibi sirati, da kuma munanan tarihinsu, ma anbiya'ihim, tare da annabawansu, wa shari'ar da shari'arsu. Sai dai har ƙur'ani ya sauka yake bayyana abubuwan kunya da iyayenmu da kakanni suka aikata, da kuma mummunan tarihinsu tare da annabawansu da kuma shari'arsu, to lalle ku ne kuke za kuke gaya musu. In kun faɗa kuma har ƙur'ani sauka akan wannan hukunci. Wa zahir anna ma'anahu annahum lama sami'u, lokacin da suka ji, min alquran, daga cikin alqur'ani, ma fi fadihatin, wanda yake a cikin su akwai abun kunyatarwa na halayensu, da kuma ambaton abin da ba wanda ya sani, la ya'lamu illa khasati, sai yake bantattun su, manyan malamai daga cikin suka san wannan abu. To zannu, sai suka zaci, anna zalika, lalle wannan abun ya abku ne daga wajen waɗannan mutane nasu da suka tura don su leƙo asiri. Su kuma wani mutanen suka faɗa wa sabon manzo sallallahu alaihi wa sallam ga fa abin da yake aukuwa nan. An bayyana wannan? To shine fa Qur'ani ya sauka akan wannan abin, har abin ya bayyana ya zo gare su yanzu. To shine suke cewa mutanen su, wa annan nifaqahu, lalle munafincin su, kana qad balaga bihim, ya kai su ila an akhbaru muslimina, har suka ba musulmi labari, bi ba'd qisasi qaumi, da sashin kissan mutanen su, sitran likufrin, wai dan su rufe anin kafircin su albaɗin yake ɓoye, wai dan musulmi su yadda da su yadda na haƙiƙa. Da haka suka ɗauko sirrin su suka gaya musulmi. Da haka nan ƴan uwan nasu ɗin nan sai suka zarge su, suka musu ainihin inkari, suka ce musu: kaifa yablugu bikum annifaq, ta yaya munafincin kuɗin ya kai ku ila har zuwa ga wannan? Wa anna fi ba'd izhar mawadda, an ya ishe kuma ku bayyana wa musulmi sashin ainihin soyayya da cewa ku ɗin nan kun imani da abin da aka sauka musu, ya isa misali kina ba ku ɗauki sirrin ku zo gaya musu. Da haka nan Allah ta'ala sai haka yato wannan labarin nasu a cikin wannan aya din, hikayatul lihairati, haka yato irin wanda suka yi, wa qirabi amrihim, da kuma yadda al'amuran su yake raurawa, ba su tsaya akan matsaya guda ɗaya. Wannan yake cewa kan duk mutum da bai kan gaskiya yana kuma tunanin ya cutar da mutum da ke kan gaskiya, Za a ga shi na cikin halin ɗimuwa da haira, kuma na cikin halin raurawa, bai tsaye akan matsaya guda ɗaya, yanda su waɗannan Yahuda suka fice na ake. La'annan domin cewa su kanu sun kasance yarsuluna nafaran, suna aika wasu jama'a min qaumin daga cikin mutanensu, jawasisa, a matsayin ƴan leƙen asiri, alan nabi, ga ainihin manzo sallallahu alaihi wasallam, wal muslim, da kuma musulmi. Yazharuna islam, suna bayyana da musulunci, wa yubtinuna yahudiyya, suna ɓoye yahudanci. Sannan su mattahamu, sai suka tuhumci ɗan uwan nasu bi harqin ra'ayi, da raina hankalinsu, wasu tadbiri, da mummunan tasarrufinsu. Don me yasa mun aike ku je ku ɗauko mana sirrinsu, sannan kuma yanzu ku ɗauki sirrin ku zo ku gaya musu? Lalle ba ku da hankali, ba ku da wayo, ba ku da tunani. Misali kenan, kun tafi don ku leƙo asiri, sai kuma gashi yanzu kun zo kun ɗauki sirrin kun zo kun ɗora a kansu. Haka suka ambata shi. Malai suka ce wannan shine ma'anar wannan gaba ta wannan aya ɗin. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce ma'anarta shine anna ba'dul yahud, lallai wasu daga cikin Yahudawa, kanu sun kasance idza laqul mu'minina, dan suka haɗu da ainihin mu'minai, qalu lahum, za su ce musu amanna, min imani, bima ma'akum, da abin da ke tare da ku na alqur'ani, wa saddaqna, mun gaskanta, anna hadha nabiyyun, lalle wannan annabi ne shi, li'anna sifatahu, domin sifar shi, fi kitabin, ya zo a cikin littafin. Wa qad akhadha alaina, wa qad ukhiza alaina al-mithaq, wa qad ukhiza alaina al-mithaq, an riƙan mana alƙawari, an nu'mina bihi, mu iman da shi. Allah ta'ala ya riƙe alƙawari gare mu mai imani da wannan manzo din. Summa inna hadha nabiyya, sannan lalle wannan annabin, wannan fa Yahuda da aka tura da asirin nan, su ne suke gaya wa mu'mini wannan magana. Lalle wannan annabin yukhbiruna, yana ba mu labari, billazi hakama Allahu alaina bihi, da abin da Allah ta'ala ya hukunci da shi a kanmu, min tasdiqi bi nabiyyi, na gaskanta annabinsa, idza bu'isa, idan an aiko shi. Wa yukhbirna, wannan dai annabin naku yana ba mu labari, bima aqaba Allah bihi aslafana, da abin da Allah ta'ala ya azaba da shi ga ainihin magabatan mu, iyaye da kakanni, min al-masqi, Allah ta'ala ya shafe su, amran janna, suka koma ainihin qirada wa khanazir, suka koma barai da ainihin aladu. Wa yukhbiruna, wannan dai annabin naku yana ba mu labari, billazi kana min aslafin, abin da ya kasance ga iyaye da kakanninmu, min amr ibadatihim lil ajl, na al'amarin bautarsa ga an dan maraki, wa ila ghairi zalika, da dai abubuwan da ya auku ga iyayen da kakanninmu a can baya, jiya mu labari da kake. An bayyana wannan bari suna ba da labarin ne zuwa ga muminai da suka shigo cikinsu. Summa idan sarfa hazal fariq, sannan idan waɗannan kaso na Yahudawan nan suka koma zuwa ga ƴan uwansu, ataba mu ikhwanuhum, sai ƴan uwansu zarge su, su ce musu atuhaddisunahum, in za ku dinga ba muminai labari, bima fata Allahu alaikum, da abin da Allah ta'ala muku buɗi na ilimi, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, dan su jayayya da ku, su hujjance ku a wajen Ubangijinku, afala taqilun, shin yanzu za ku yi hankali ba ku? Shin yanzu ku ɗin nan ba za ku hankalta ba? Ba za ku yi tunani ba ku akai hakan? Su suna gani yanzu ko da ka san gaskiya, ila ko maƙiyin kai na kan gaskiya, kaka faɗa. Wani maɗabi'a ce ta Yahudawa, ko da akwai gaskiya a wajen maƙiyinka ko wanda baya tare da kai akan abu, ka danna gaskiyar, ka nuna kuma duniya bai kan gaskiya shi. Haka ya kamata ka aikata. Wannan ɗabi'an Yahudawa ne. Sannan in akwai daga cikin musulmi irin wannan ɗabi'a ɗin, ya ɗauki ɗabi'a irin ɗabi'an Yahudawa. Shi musulmi yana tabbatar da gaskiya daga duk inda ta fito, baya ɓoye ta. Zai ce eh, a nan yayi gaskiya, hawa mutumin da ba mutumin kirki ba ne shi, ba zai ɓoye gaskiyar ba. To sun Yahudawa haka suke buƙata, kar a faɗa, a ɓoye gaskiyar. Wani fa tsakanin su kenan, su da suka san gaskiya ɗin. To ina ga ainihin awama daga cikin su, ga magana daga cikin su ba, waɗanda suke ba san komai a cikin addini ba, Ba su ma iya karatun Alƙur'ani ba, Attaura ba, ba su iya rubutu, su iya karatu, ya za a yi da su wa'annan? Wanda daga cikin su kenan waɗanda suke iya rubutun ba su iya karatun ake wannan abu. Kaga ɗabi'a ta musulmin kirki shine ko da mahaifin shi, duk kusancinka da mutum, saɓani ya auku tsakanin shi da wani, in bai da gaskiya ka tabbatar da rashin gaskiyar shi. Mai gaskiyancin wanda bai kusa da kai ka ba shi gaskiyar shi, haka yake. Wannan fa a babin duniya ke, ina babin addini? A babin addini babu aula kenan. Wanda yake da gaskiya ka tabbatar da shi akan gaskiyar shi, ka taimake shi akan gaskiya a babin addini din. Sannan kuma wanda kake kusa da shi din in bai ɗauki gaskiyan ba, ka haɗa hannu da wancan ku yaƙi wanda yake kusa da kai din, ko da malamin ka ne shi, don gaskiya tabbata. Wannan shine ɗabi'a ta musulmin kirki. Ai ma'ana kaifa tuhaddisuna haula, ta yaya za ku dinga ba da labari ga waɗannan musulman bima qadallahu bihi alaikum, da abin da Allah ta'ala ya hukunci da shi akan, suna magana kakannin su kenan, min al-uqubat, na uqubobi daban-daban da Allah ya iya da kakanninku, wa ma alzamakum Allah bihi, da abin da Allah ta'ala ya rizumta muku, min al-imani da nabiyyi, na iman da annabinsu, iza bu'isa, idan an aiko shi. Me yasa kuke ga musu lokaci wani yana cikin littafin? An mutu maganan ko yana fa cikin littafin, suna zargin wa'annan ne. Me yasa kuke gaya musu wannan abu dina cikin littafin? Wace ku gaya musu? Mai kun da a ɓoye a ce baya cikin littafin. Annabi Musa bai bushara da zuwa wannan annabin ba, ya yi bushara da wani annabi amma ba wannan ba. Ya ku ɓoye wannan, me yasa kuke gaya musu wannan magana? Fa innakum, lallai cewa ku ɗin nan, bi hadisi kuma haza, da ba da labarin da kuka musu akan wannan, taj'aluhum, za ku sanya su, yahtajjuna alaikum bihi, za su ani hujjance ku da shi, inda rabbikum, a wajen Ubangijinku. Wa taj'alunahu, sannan kuma za ku sanya su akthar sabatan, mafi yawan tabbata alal iman, za su yawaita tabbata akan imaninsu. Sai dai za su ce ai gashi ma ce da gashi a cikin littafin wa'annan mutane, kuma gashi da kan sun gaya mana, to wannan magana ko wannan abin da ke gaskiya ne, za mu yi akan shi a yanzu. Haka kun ba su abubuwa guda biyu. Abu na farko, za su samu hujja akan kuran tashi alkiyama a gaban ubangijin. Na biyu kuma, a nan duniya za su ƙara tabbata akan abin da suke kan imaninsu. Me yasa kuke gaya musu haka? Ku ɓoye kai ku ce ba haka ba ne. Yanzu akwai a cikin ɗabi'a na musulmi waɗanda suke in gaskiya ta bayyana, to shi gara ya ɓoye gaskiyar kada ya bayyana, dan kada mabiyan su gudu. Gara ya ɓoye ta koyi haka ya zaɓi wani. Ko kuma ma ko abin mu'amala ne, ya san cewa fa lalle fa abin da ya aikata abin mu'amala din ba za haka yake ba, amma idan ya bayyana ya ce haka din ne, mutuncin shi zai zube, to gara ya ɓoye abin a tafi aka haka a cutar da wancan ɗin. Dole ɗabi'a ce irin ɗabi'a ta Yahudawa, ba ɗabi'a ta mutumin kirki ba ne, musulmin kirki. Amma wannan ko sai mu tashi insha Allah zuwa gobe sai mu ɗora akai in Allah ya so yarda. Allah ya kai mu ko? Allah.
Na'am, alhamdulillah. Ya saka wannan alkhairi. Ƙara wa rayuwa albarka. Na'am, tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum warahmatullah. Allah ya saka wani da alkhairi. Ni ne Allah madaukakin sarki ya jarabce ni da mata mara jin magana mai matuƙar taurin kai. Duk yadda na so na tankwara ta zuwa ga tafarkin daidai sai ta bijire. Idan ta sa hijabi ta fita anguwa akan idona, sai ta nemi wani gida ta cire hijabin ta sa gyale. Ga son jin kaɗe-kaɗe da kallon fina-finai. Na sake ta kwanakin baya saki ɗaya wanda babu wanda ya tunanin zan dawo da ita, amma kuma sai Allah ya hukunta na maida ta. Malam, dan Allah menene nasiha da zaka ɗaura ni akan ta game da wannan mata?
Na farko dai kai ne kai ƙarancin bincike akan ɗabi'arta kafin ka aure ta. Wala Allah ba ta sa hijabi din, kace in ta yi auren zaka ɗora ta sa hijabin da ta ce. To ta sa ɗin amma kuma tana cirewa. Kaga wannan ba ta ɗabi'anci da shi ba.
Ko ta amince za ta sanya ɗin akan tana son ka. A wannan kuskuren farko da ka aikata misali kenan. Sannan abu na biyu, duk wa'azin da ka mata, ga kiɗe-kiɗe, ga wasu abubuwa da ka ambata yanzu a cikin wasiƙa da ka aiko da ita na fasikanci da kuma zama da fasiki bai halatta ba, zai tsaya a kanta ba, zai ɗoru a kan ainihin yaranka da za ku haifa nan gaba. Isharar zan baka shine a koma wajen iyayenta, ku zauna ku tattauna, in ta gyara a ci gaba da aure, in bata gyara ba to kai Allah ta'ala zai tambaye ka. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ko? To ba ma ita ba, yaran da za a haifa nan gaba su ma su ɗauki wannan ɗabi'a, don yara sun fi shakuwa da mahaifiyarsu sama uwansu, don kullum suna tare da mahaifiyarsu. Kila kuma Allah ta'ala ya kaddara kai ba mazauni ba ne, kana tafiye tafiye ko abin da ya kama da wannan, abu zai kawo da illa da yawa da kake. In ka dawo a ɓoye maka, in ka tafi kuma a bayan da abin da ake aikatawa, kafin ka gane a bayar ga ya nisa, kuma za ka iya gyara ba duka ake. Saboda haka abin na hannunka, ka san dai macen da aka ce a aura an ce ma abociya addini ko? Ana auren mace na abubuwa guda huɗu: don kyawunta, don dangantakanta, don kuɗinta, don addini. Manzo Allah ce ka rabauta ma abociya addini. Ma abociya addini ba lallai malama ba, wacce take za ta bi dokokin Allah daidai gwargwado. Ma ga wannan ba daga ciki, ba ta daga cikin abociya addini ko? Haka nan an yi kuskure a riga an aura, to a ba hanyar gyara. In gyaran zai yi a zauna, in ba zai yi ba kuma a rabu, ya fi alkhairi haka ne.
Wani ke cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam addu'a da fatan alkhairi. Malam, ina cikin damuwa ta yawan yin fitsari, da na yi fitsari ba daɗewa sai na ji ya fito kaɗan. Gaskiya yana sanya ni wasuwasi a cikin ibaduna. Don Allah malam, yaya hukunci na yake?
To idan kana da wannan wasuwasin da yake tare da shi, maganar Ibn Qayyim ya ambata a cikin Ighathatul Lahfan shine idan kai fitsari ka gama, to ka zuba ruwa a gaban wandonka, ko da ka ji wani damshi ka ce ruwan da ka zuba ne, insha Allah za ka samu sauƙi ba zai gushe maka in Allah ya so ya yarda. Wannan daga cikin makirci na shedan da yake bijirwa dan adam ta fuskoki daban-daban. An fahimci wannan ko? Kuma kullum ka dinga yawaita yin ta'awizi, Allah ta'ala zai tsare ka daga wasu wasan na shedan, Allah ya so ya yarda ka.
Na'am, wanda ke cewa assalamu alaikum malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Malam, haƙiƙa ina son tsaye da gemu, amma kuma har yanzu babu abin da ya tsiro. Gashi kuma duk sa'o'i na har da ma wasu da na girma suna da gemu. Shin ya halatta in yi amfani da wani mai ko kuma wani magani domin ya tofo min da gashin gemu na?
Ibari ne shi haka Allah ta'ala ya halicce ka. Duk da akwai masu ra'ayin cewa a sa mai din daga cikin malamai, amma dai barin shi fa alkhairi, da haka Allah ya halicce ka. Duk abin da kake so Allah ta'ala ya ga niyyarka, da a ce Allah ya kaddara maka da gemu da zaka tsaye da shi yanda ya kamata, ba za ka aske ba. Sai kuma gashi Allah ta'ala ya kaddara baka da shi, in ka tsaya haka ne, bar shi haka nan ko? Wasu suna ganin rashin gemu ga namiji aibi ne, da haka suna ganin idan ya shafa mai din dan gemu ya fito ya gusar da aibi ne, ba ainihin kyawu ba. Wasu suna ganin a gemu kyau ne ga namiji, yana da kyau ga namiji gemu misali kenan. Da haka nan kar ya sanya, yanda Allah ya halicce shi ya bar shi haka. Kuma wannan shine fi kyawu din, ya bar shi din da Allah ta'ala bai kuma shi da shi bai bar shi, wannan shi fa alkhairi da ko.
Na'am, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta mutum ya yi amfani da energy drink domin yin ibada da daddare?
A kake haka ne. Ai wannan abun ai ka matsa ran jikinka ko na jikinka ya gaji, sai muka bashi wani magani ka sha dan ya samu kuzari dai wannan abu, wannan kuskure. Ai kamar yadda zuwa cikin hadisin Bukhari sun hadisin wannan mata ɗin ta daura igiya, manzo Allah ya gani zan sallah ke nace a kwance wannan igiya ne, mutum ya sallah cikin nishaɗi, shi ma kamar magani kenan ko ta jingina a jikin shi daga naka. Wannan kuskure. In dai har kana jin bacci, yi bacci abin ka sha komai. Bayan ka yi baccin ka, jikinka ya huta, ka watsake, sai ka tashi ka sallah cikin nishaɗin ka, kai duk wanda zaka yi, ba ka sha wani abu da rashin bacci dan ibada. Wannan kuskure ba daidai ba ne shi. An gane? Shi kenan.